Yadda muka ce za mu tattauna, mun tattauna, za mu ba mu yi zurfi akan wannan ita wannan maudu'i akan ta ba, amma za mu tattauna akan irin waɗannan laifuffuka da suke zama addiction, za ka iya cewa laifuffuka masu wahalar denawa. Wato laifuffuka da suka shafi na farko shaye-shaye, kamar yadda ita wannan baiwar Allah take yi, za ka ce shaye-shaye tun daga sigari, ya fara daga wiwi zuwa syrup zuwa roci, waye duk dai kullum dai sabon salo ake farawa. Akwai kuma shi ma ɗaya daga cikin abin da ke da addiction, wato daga cikin laifukan da suke da wahalar denawa, akwai fasikanci, za ka iya cewa inda dai aka sani da namiji ya riƙa neman mata ko mace ta riƙa neman maza. To yanzu ma dai abin ya sabon salo, za ga mace ma ta nemi mace, namiji ma ya nemi namiji. Sai kuma caca. Yanzu masifar da ake fama da shi, za ga da dai caca sai ka je wajen masu caca, ka je inda teburin caca da sauransu. To yanzu a waya za ka ga mutum yana yin caca irin na musamman irin na Bet Naija, wane ne, irin na ƙwallon ƙafa da sauransu. Sai kuma kallace-kallace na batsa da sauransu. Shi ma da yadda muka sani mutum sai ya tafi can waje wani ya je ya siyo ko wani abu. Yanzu shi ma yanzu a cikin jarabawa kuma irin na zamani, shi ma gashi nan a tafin hannu a waya. To kamar yadda muka ce za mu tsokaci guda huɗu za mu yi akan wannan irin wannan laifuka masu kamar yadda kace addiction, wanda suke da wahalar dainawa. Na farko, ɓangare na farko shine wanda ba su fara ba. Wataƙila kana nan kana ɗan kina ɗan matashiyarki ko kana ɗan matashinka shekara 16, 17 ko 15, ƙawaye su riƙa, abokai su riƙa zuga ka, su riƙa cewa "Ah, yanzu kai kana zaune baka ɗan ɗaukan caji, ko ɗan sigarin nan ba za ka sha ba, kaza kaza." Da ka ɗan fara sigari a ce to kai banza ne, kana so dole ka riƙa shan wiwi. Idan wataƙila ma mawaƙi ne kai ko kuma ɗan wani abu ne kai, ko kana lokacin ma muna karatu, sai a zuga ka a ce kana son ƙwaƙwalwarka ta riƙa ɗaukan caji, ka riƙa ɗan shan wiwi ko wani abu makamancin haka. To kaga idan mutum bai fara ba, bai kamata a ce ya zura kanshi ba. Za ga mutum in ya fara, to dainawan fa shine aiki. Farawan shine shi ya fi sauƙi, dainawan shine masifa. Ko kuma mace ce wataƙila tana ƙuruciya, a ce mata ai yanzu lokacin ki ne, kina da budurcin ki, kina da ƙuruciyarki, ki tsaya.